Jiya foreign minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya haɗu da shugaban International Atomic Bomb Agency, president na UN na International Atomic Bomb Agency, wato masu inspecting ɗin ƙasa su mallaki makamashin nukiliya, ko suna da makamashin nukiliya ko ba su da shi, wanda suke bincike. Shugabansu sunan shi Rafael Mariano Grossi. Jiya foreign minister na ƙasar Iran ya haɗu da shi, sun tattauna da shi da nuclear expert na ƙasar Iran, inda suka tattauna sosai akan meeting da za a yi yau tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Sun tattauna sosai akan wannan. Bayan an daidaita, idan ƙasar Iran ta daidaita da ƙasar Amerika, to shi Rafael Mariano Grossi da team nashi za su zo ƙasar Iran, su zo su yi bincike, su duba cewa shin ƙasar Iran tana da makamashin nukiliya ko kuma tana da yunƙurin mallakan makamashin nukiliya. Kamar yadda na gaya muku, a tattaunawa da za a yi yau, foreign minister na ƙasar Iran da shi da team nashi, nuclear expert teams na ƙasar Iran, scientists, nuclear scientists, za su biyo shi a zo a yi tattauna. Za a tattauna a office ɗin Oman da ke ƙasan Switzerland a birnin Geneva, inda su ma delegation ɗin Donald Trump, Steven Witkoff da kuma Jared Kushner, wanda su ne za su tattauna tsakaninsu da Abbas Araghchi a yau. Ana tunanin wannan tattaunawarsu nan zai iya yiwuwa, ba zai iya yiwuwa ba. Amma ku sani fa, har yanzu ƙasar Iran bata ce za ta yi abandoning ɗin nuclear enrichment nata ba. Su kuma abin da Amerika take nema, Amerika suna neman abubuwa ne kamar haka. Amerika suna son ƙasar Iran ta yi diluting ɗin nuclear enrichment nata, wato ta narkar da nuclear enrichment nata ya koma 0%, ko kuma ta ɗauki uranium ɗin gaba ɗaya ta kawo mata, kuma sai a je a yi bincike, a yi inspecting, a duba a ga ba su da shi. Kun ga na farko abin da ƙasar Amerika take nema. Na biyu kuma tana neman cewa production na ICBM na long range da short range, wato makami mai linzami mai ƙaramin zango da babban zango, 1002 km, 1005 km, 2000 km, 10,000 km, wanda yake da nuclear warhead, wanda ƙasan Iran ta harba kwanakin baya a Siberian Sea, wanda ya yi dogon zango na 10,000 km, wanda zai iya zuwa American mainland, duk wani wuri a ƙasan America. To dole sai sun yi abandoning ɗin wannan production, wato wannan ƙere-ƙeren da suke na ƙera missiles, dole sai sun ajiye shi. Shi ma yana cikin tattaunawa da za a yi yau. Amma sai dai ƙasan Iran, kamar yadda Abbas Araghchi ya ce wannan baya ciki kuma ba za su tattauna ba. Wannan suna yi ne su kare ƙasansu. Na uku shine proxy groups, wato groups, mutanen da ƙasan Iran suke taimakon su, irin Houthis, Hezbollah da kuma Hamas, daina taimakon su da kuɗi ko makamai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Amerika take nema. Wannan daga Amerika kenan. Shi ma Benjamin Netanyahu, Shetanahu, shi ma akwai abubuwan da yake nema. Abin da yake nema shine uranium ɗin ƙasan Iran a kwaso shi gaba ɗaya, fidda shi daga ƙasan Iran na farko, kuma a inspecting, a zo a bincike, a duba a ga cewa babu shi. Na uku kuma duk wani nuclear infrastructure wanda ake ƙera makamashin nuclear, shi ma a rusa shi kuma a ɗibo shi a bar ƙasan Iran da shi. Sannan kuma ballistic missile ɗin ƙasan Iran su daina ƙerawa. Shi ma abu guda huɗu yake nema. Kamar yadda na gaya muku, wannan tattaunawa ana tattaunawa, kuma ƙasan Amerika su kuma suna ɗauko jiragen yaƙin su suna kawowa Gulf of Oman. Wato komai zai iya faruwa idan ba a daidaita yau ba. Ƙasan Amerika, in ji Donald Trump, ya ce idan ba a daidaita ba zai zama traumatic. Ya yi amfani da wani turanci, traumatic. Masana sun fassara wannan turancin, suka ce abin da Donald Trump yake nufi da traumatic shine idan ba a daidaita ba shine zai amfani da nuclear weapons a kan Iran. Wato za su kai hari ƙasan Iran, za su yi amfani da nuclear weapons. To idan kuka iya tunawa, rumors, labarin jita-jita, ƙasan China ta ba wa ƙasan Iran hydrogen bomb. Hydrogen bomb shine bomb da ya fi nuclear hatsari. An ce ta handing over wa ƙasan Iran akan Iran ta yi amfani da shi. Sannan kuma ta ba shi YL radar. YL radar kuma wani radar ne wanda zai iya detecting ɗin jirgi 100 km kafin ya taho ƙasanku, 100 km idan yana tahowa. Wato jirgin F-16, F-35 za su iya gano shi.
You understand? Wannan radar ɗin ƙasan China ta ba wa ƙasan Iran akan ƙasan Iran ta ringa detecting wani jirgi ko zai taho ko kuma ya ɗauko hanya, saboda su shirya harbo wannan jirgin. Kamar yadda na gaya muku, a cikin wannan faɗa da yake so ya faru tsakanin ƙasan Amerika da Iran, babu wani ƙasa a duk duniya da ta taimaki ƙasan Iran kamar ƙasan China. Ƙasan China ta yi amfani da jumbo cargo guda 17, ta kawo kayayyakin faɗa ɗaya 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 har guda 17 ta kawo ƙasan Iran. Ba a san meye wani irin kayan faɗa ta kawo musu ba. Sannan ƙasan China ita take siyan mai ɗin ƙasan Iran. 80% na mai da Iran take saidawa tana zuwa yana zuwa ƙasan China ne. China, despite that ba wanda yake so ya kasuwanci da ƙasar Iran saboda tariff, takunkumin da aka sa musu, haraji, tariff da aka sa wa ƙasan. Duk wani wanda ya siya kaya a ƙasan Iran an sa mishi harajin 25%. Mutane da yawa, ƙasashe da yawa ba sa so su yi cinikayya, kasuwanci da ƙasan Iran. Amma despite that, ƙasan China tana cinikayya da ƙasan Iran, inda take siyan 80% na mai ɗin ƙasan Iran. Ku duba ku gani, babu wani ƙasa a duk duniyan nan da ta taimaki ƙasan Iran wanda China ta ɗauka kamar su ne aka taɓa kamar China. In fact, wannan yaƙin da za a yi, idan ba a sulhu yau tsakanin ƙasar Amerika da Iran ba, China ta ce in an taɓa Iran kamar an taɓa ta ne. Iran alliance ɗinta ne. China ta ɗauko wani jirgin ruwa wanda zai iya nitsar da armada na ƙasan Amerika, wanda yana suna amfani da missile da zai nitsar da armada na ƙasan. DCL sunan wannan missile ɗin, zai iya nitsar da YLDCL, zai iya nitsar da wannan armada. China ta ba wa ƙasan Iran. Kuma jiragen yaƙin su yana nan a kogin Hormuz, Strait of Hormuz, ya taho zai taimaki ƙasan Iran. So kaga babu wani ƙasa wanda ta taimaki ƙasar Iran ko kuma tana kan taimakon ƙasar Iran. So dole ne mu yi wa a yi wa China godiya abin da ta yi wa ƙasar Iran. Sai kuma na biyu shine ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha ita take siyan drones da kuma missile ɗin ƙasan Iran. Kusan cinikayya na makamai, babu 30% na makamai da Iran take saidawa a duniya, Rasha ne take siyan makamansu. Rasha take siyan drones nasu saboda ƙasan Iran tana producing ɗin drones guda 400 kowane rana. Yanzu haka tana da shi a rumbunta kusan 100,000 drones da take da shi wanda suke amfani da shi wurin kai hari. Ƙasan Rasha tana siyan shi. Sannan kuma ƙasan Belarus suna taimakon ƙasan, su ma sun taimaki ƙasan Iran da air defense system wanda zai detecting ɗin jirgi ko missile ko drones ko kuma jirgi yaƙi in ya shigo ƙasanku. Ƙasan Belarus ita ma ta taimaki ƙasan Rasha, ƙasan Belarus, uwa uba shine ƙasan China, kuma tana kan taimakon ƙasan Iran a yanzu. Kamar yadda na gaya muku, yau ne za a tattauna tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika. Wanda za su tattauna shine ɓangaren Abbas Araghchi da nuclear scientist na ƙasan Iran, da kuma jiya sun tattauna tsakanin Mariano Rafael Grossi, wanda suka tattauna tsakaninsu da foreign minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi, suka tattauna akan yadda idan an yi sulhu an daidaita tsakaninsu da Amerika, su kuma za su je su inspecting nuclear, cibiyar inganta makamashin nuclear na ƙasar Iran. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, da sirkin Donald Trump shine Jared Kushner da kuma PA na Donald Trump shine Steven Witkoff, su ne za su tattauna yau. Inda ake tunanin cewa za a iya daidaitawa, ba za a iya daidaitawa ba, za mu ji dai me aka tattauna yau ɗin nan. Yau ɗin nan ake tunanin cewa za a tattauna. Inda shi kuma National Supreme Council na ƙasar Iran Ali Larijani ya ce ko an tattauna ko ba a tattauna ba, su dai sun shirya wa yaƙi kuma ba sa tsoron yaƙi. Kuma yana tunanin ƙasar Amerika, yana tunanin ta koyi darasi a yaƙin da aka yi a baya. Yana tunanin ba za su yi gangancin kai musu hari ba saboda sun shirya wa yaƙi. Duk abu su dai they are more than ready suka ce. Allah sa. Me kuke tunanin tattaunawa na zai kasance tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran a yau? Kuna ga cewa za a kawo ƙarshen wannan tattaunawa yau? Sai na ji ku a comment section.